بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar ranar Alhamis, 13 ga watan Jumada Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 12 miladiya 2025. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗin Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 641 a shafi na 281, irga daga sama na layi na biyar, kalmomi ukun ƙarshe. Sannan muna magana akan diya. Yanzu a gangaro diyan mace a inda ba kisasi ba. Sai ce wasawatul mar'atu rajula li thuluthi diyati fatarji'u li diyatiha. To mace tana yin daidai da namiji wajen diya. Abin da aka ba namiji diya shi za a ba mace har zuwa ya kai ɗaya bisa uku na diyarsa. Fatar ji'u li diyatiha, sai ta koma ga asalin diyata, shine rabin diyar namiji. Da wannan hadisi ne tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan diyar mace ya kai ɗaya bisa uku na namiji, to za ta koma rabin diya. Ma'ana idan mutum ya kashe mace kisa na ganganci, to hukuncin shi ma a kashe shi. Idan kuma ya kashe na kuskure, to diyar rabin diyar namiji ake biya. Wannan shine maganar majoritin malamai a shari'a musulunci. To amma sauran diyan abubuwan da ake biya, a ce misali raƙumi 5 ko raƙumi 10, ushiri ko kaza, to duk ɗaya ne da namiji da mace, har sai in an mata raunin da ya kai ɗaya bisa uku na ya tsallaka ɗaya bisa uku na diyan namiji, to sai ta dawo rabi. Wani ya zo tambayi Sa'id bin Musayyib, ya ce me diyar yatsa na mace an yanke? Ce raƙumi 10. To an yanke biyu ba? Ya ce raƙumi 20. In an yanke uku ba? Ya ce raƙumi 30. Ya ce to an yanke huɗu ba? Ce raƙumi 20. Ya dawo rabin da namiji ke, saboda in ya kai 40 ya wuce ɗaya bisa uku na diya. To abin da ake nufi kenan. Kaga sai lauyi su ce ta yafe na hudun a biya uku. Da wannan shari'a ce ta Allah maɗaukin sarki, ba ra'ayi ba ne. Da haka mutum masu al'akaran bana suke yi tsawon bakinsu abin shari'a Allah maɗaukin sarki ne, ba ɗan adam ya tsara ba. Kuma duka ma shari'a musulunci da a hakan ceto mata ta yi daga zaluncin masu ƙarfi a duniyar ta samu. Kafin musuluncin ba wannan ma tsarin, ba ma wannan tsarin diyas. Kada wani ya zo ya tsoma baki shi ya san yanci, ya ce don me za a bambance, to don me ba za a bambance ba. To wannan shari'ar Allah maɗaukin sarki ne, da aka in ta kai ɗaya bisa uku na diya namiji sai ta dawo rabin nashi. Wa dumma muttahidul fi'li aw fi hukmihi, ana hada wanda aikin iri ɗaya ne, aw fi hukumi, ko kuma abin da ke da hukuncin aiki ɗaya. Shine idan mutum misali ya cire, ya daki mace duka ɗaya, sai ya cire mata yatsa ɗaya a yatsu biyu, ko kuma duka sama da ɗaya, ya cire yatsu biyu nan, ya cire yatsu biyu nan, ko mutane da yawa suka kai mata wannan duka suka cire mata yatsu biyu nan biyu nan misali, shine au fi hukumi, hukuncin aiki ɗaya. To a nan za a haɗa, ba za a ce da wannan daban ba wannan daban.
Amma idan lokaci bayan lokaci ne, to kowanne na zaman kansa. Ma'ana idan aka samu aiki iri ɗaya lokaci ɗaya, ko mutum ɗaya ne ko mutane biyu ne, to ana haɗawa. Da haka nan yatsu biyu, nan yatsu biyu, za a ce raƙuma 40 ba, sai a haɗa, sai a ba da rabin diya in ya wuce ɗaya bisa uku. Awul muhall fil asabi lal asnan, ko kuma ka samu ittihadul muhall fil asabi, a muhalli ɗaya ne duka abin ya faru a yatsu, to a nan za a haɗa. Idan ya wuce ɗaya bisa uku, to za a biya, zai koma rabi. Misali da zai yanke mata, in Allah shi kyauta ya daɗe mata yatsu uku a wannan yatsan, sai kuma ya yanke uku a wannan, to za a haɗa musu diya a raba biyu, biya rabin diyan namiji tunda ya wuce sulusi. Lal asnan, badda haƙora, haƙora kowanne raƙumi biyar ne, ba a haɗa su. Wal mawadih wal manaqib, haka raunin da ake cewa mawadih, mudiha, mudiha shine raunin ka wanda ya fasa tsoka ya kai kashi, da munaqila wanda kuma ya yaye fatar kashi. To su waɗannan su ma idan su sulusun diya ne, idan mutum ya yi wani, to idan aka yi mace shi ma ita ma sulusun diya ne. To idan mu da guri biyu ne, ana dawo ma dai a rabin diyan namiji ne. Da haka kowane yana zaman kansa ne. Lal asnan wal mawadi wal munaqqila, ma'ana su ma badda su kenan, kowane yana zaman kansa ne, ba a haɗawa. Wa amdin li khatayin, ba a hada kuskure, ganganci da kuskure. Wa in afat, ko da ta yafi kuskuren, ma'ana idan da ganganci, misali da zai cire mata yatsa guda uku da ganganci, sai kuma da kuskure ya cire mata guda uku, to ba za a haɗa su ba, don wancan ganganci da wannan kuskure, ko da ta yafi kuskuren a gangancin, to ba za a haɗa su ba. Kowanne na zaman kansa, sai masa kisasi, shi ma a cire masa guda uku, sannan kuma ya biya ta diyan raƙuma uku. To wannan da yake da matsalar diyan mace, raƙuma 30. Wa nujibat diyatul hurr li khata'i bila i'tirafin ala al-aqila wal jani in balaga thuluth mujna alayhi aw al jani. To yanzu sai maganan yadda ake biyan diya. Wa nujibat diyatul khata, ana sanya diyan da wanda yake na kuskure, da ya je ya kashe wanda kuskure ko yin wani ta'addanci a jiki da kuskure, to ana nujimat, ana sanya ta lokaci, ana karkasa ta lokaci bayan lokaci da biya. Kusan shekara 3 ake sanyawa. Shine nujimat, za a sanya mata lokaci lokaci za a riƙa biya. To diyar da kida kisan kuskure bila atirafin alal aqila, danginsa su za su biya diyar, amma da sharɗi ya zama to bila atirafin, ba shi ya ikirarin yayi, shaidu da suka tabbatar yayi, ko kuma alama aka yi isa kasama, dangin mamacin suka yi rantsuwa 50 diya ta hau kanshi, ko kuma shaidu suka shaida lalle shi kashe shi kisan kuskure. Amma idan shi ya yi ikirari, to dangi ba za su biya ba, shi zai biya. Wannan kuma tuhuma ne, za a iya samun wani ya je haɗa baki da dangin mamatan, an kashe musu dan uwa can ba ma san wanda ya kashe shi ba, ya je ce to bari dan ce in ce ni na kashe shi, abin da dangin mu suka kawo suka biya mu dan yayyaga wa juna a raba. To shi sa aka ce la atirafi, banda inda ikirari yayi, sai in shaidu ne suka tabbatar shi yayi, ko kuma kasama wanda suka rabuwa 50, to shine dangi suke biya a diya. Kuma in shi ɗa ne badda bawa, sannan kuma in kisan kuskure ne ko raunin kuskure. Sannan waljani, hada shi mai laifin da za a raba diyas, za a biya dangi za su biya da shi da hada shi da ya abu.
Amma fa in balaga sulusal mujina alai aw jani, amma idan diyan da ya janyo ya kai kwatankwacin 1/3 na diyan wanda aka yi maraunin, ko shi wanda ya raunin inda shi aka yi mawa, to diyar nan ta kai 1/3, to shi dangi ke biya. Ma'ana diyar da bata kai 1/3 ba na diyar ɗan adam ga baki ɗaya, to wanda ya je shi zai biya a kuɗinsa, a dukiyarsa. Kamar misali a ce raƙumi 20 ne ko 30, ko in dukiya ne a 10% ne na diyar, ushiri kenan, to duk shi zai biya dukiyarsa, sai in ta kai 1/3 na dukiya sannan dangi suke shigowa su kawo agaji. Wa ma lam yablugh fa halun alayhi, abin da bai kai 1/3 ba, to diyan ta sauka akan shi wanda ya shi zai biya. Ka amdin, kamar inda ya kisan da gangan ko ya wani rauni da gangan, to nan wannan. Amma idan ya zama kisan na son zuciya ne, to za a ga kausasa masa adiyya. To diyar da ake kausasawa shi ma dangi ba su biya, a kuɗinsa zai biya. Wasaƙiɗin li'adami, haka ma diyar da ramuwa ta sare saboda bai da wannan gaba, shi bai da hannun dama kuma ya cire hannun daman wani, to tunda bai da hannun dama yanzu ba magana a rama, sai dai ya biya diya. To ba dangi za su biya irin wannan diyan ba, shi zai biya. Illa ma la yuqtasa minhu min al-jurwi li itlafi fa alaiha. To sai dai abin da kuma sai aka ce wa hiya al-asaba, su ne asibai, su ake nufi da dangi. Wani irin asibai? Su ne al'asaba bin nafsi, wanda suka kusanci mamaci da kansu ko tsakaninsu da mamaci namiji, ma'ana cewa asibai. Amma sai ce wa budi abi diwan, amma idan an zo kuma za a fara waɗanda za su fara, za a fara an san jiyan daga gurinsu, sai dai in bai wala kila a da kila za ka iya samun family guda suna aiki iri kaza a gwamnati, suna duk sojoji ne ko duk 'yan sanda ne ko duk malaman makarantar shi ne diwani. To malaman makaranta ahli diwani suna fayil ɗaya ne, sojoji ma ahli diwan ne ɗaya, 'yan sanda ma haka, irin da kuma da muka sani yanzu. To in a danginsa haka suke, da su za a fara. Waɗanda dama albashinsu da haituwa daga gwamnati ne, kila za a yi cira. A wata fasaran kuma na malamai, duk da Imamu Lakami yana so yana ganin da ifin magana ne gabi, sai dai kaba'il shi ne kamar a yanzu a ce abokan aikinsa su ne ahalin biyu wanda suke irin aiki ɗaya na gwamnati, to da su za su biya diya, da su za a fara, sai in ba su ne a tsallaka danginsu na jini, ko kuma sun ba za su iya biya duka ba, sannan sai dangi su shigo. Ta misali da a ce nan malaman jami'a a ce ASUU ita ta biya diyar da mutum ya je ya yi na kuskure, ‘yan SSANU su ma da nasu da sauran, tunda ka misali duk akwai ƙungiyoyi na ma'aikata da suka haɗa aiki iri ɗaya, to su ne ahali diwan kenan, to su za su biya diyan kuskuren mutum in u'udu, idan ana ba su albashi. In wani abu ya sa ɗaya da albashi, to ko bai zuwa, to ba maganan su biya. Summa biha al-aqrab fal aqrab, sannan kuma idan babu sai a koma al-aqrab fal aqrab a dangin nasa wanda ya fi kusa sai wanda ya fi kusa. Ma'ana sai a fara da 'ya'ya, su ne suka fi kusa, sannan 'ya'yan 'ya'yansu, jihatul bunuwa kenan, sannan sai a koma jihatul ubuwa, uba kaka, wajen taɗowa. In ba waɗannan, summal mawali a alau, sai iyayen gidansa in da shi bawa ne suka yanta shi, to sai a koma su su biya. Summal asfaluna, sannan yaransa wanda kile su shi yanta su suka zama 'ya'ya, yanzu ya je ya yi ta'addanci da kuskure, Ba wanda zai tsaya a biyan diyan, to sai su sun baitul mal in kana aljani muslima, sannan sai a dawo baitul mal, lalitan gwamnati, treasury, idan wanda ya laifin musulmi ne je ya yi kisa da kuskure ko ya je wani rauni da kuskure wanda ya kai sulusun diya, to sai gwamnati ta biya an dubba waɗancan. Wa illa fadhimmi dudini, idan ko ba musulmi ba ne, to fadhimmi ba zan made kafirin amana, to du dini ma'abocin masu addini irin nashi su za su je su biya. In kirista ne, kiristocin garin su za su tattaru su biya masa wannan kuskuren. Yan ba yahude ne ma haka. To akwai kuma wani ƙauli na Imam Malik da yake ganin ƙabilarsa za su tattaru su biya diya. Ka misali a ce a nan sai a ce Ibo ne, to ƙungiyar Ibo su zo su biya diyan ɗan uwansu da yi na kuskure. In Yoruba ne ko Nufe, irin wannan. Akwai wannan fasarar da wannan fahimtar. Haka kuma idan Bahaushe ne a wani guri can sai su biya. In kuma yasu yasu ne sai a ce misali yan unguwan guri kaza duk dangin juna ne, sai su tattaru sai su biya. To dai wani abu ne wanda yake akwai nau'in ijtihadi na malamai wajen tsamo inda za a biya, za a yi leƙawa ga idan nan ba za a samu ba, a ɗaura ma waɗannan su tattara su biya. So nau'in taimakon juna ne. Allah ka amfani da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ci gaba da yawa kun makakuri Masar, Misir shi ma daidai masu kuma maganan waɗanda za su biya diya. Allah ka amfani da mu.
Amin ya rabbi.
In akwai tambaya sai a ɗan yi.
Kara lafiya.
Na. Eh.
Ahalinsa ne da suke cikin ma'aikata tare ko ƙungiyar su daga wani?
A da sai ɗauki haka ɗin hali diwan ɗin a dangin nasa waɗanda suke diwan ɗin, kuma diwan ɗin fa suna nufin diwani ɗaya. To kaga da muke da suna ba dole ba ne a gida a familinsa a ce ma ko mutum biyu ko uku da suke irin diwaninsa, irin fayil ɗinsa, irin albashinsa ko irin layinsa na aiki. Shi sa waɗansu suke ɗaukansa har abokan aiki. Akwai wani malami ban gani a rubuce ba, amma ra'ayi ne na wani malami na faɗi, har abokan sana'arsa wanda suke. To idan ka kalli abun a yadda ake tafiya yanzu ake komai ƙungiyanci, kuma za ka sai ka gare ko ba a ciki ba, bai kai ciki ba, ko a baki aka faɗi, sai ka ji an ce a daga cikin manufar ƙungiyar taimakon juna. To babu taimakon juna sama da irin ka taimaka mutum fita daga cikin irin wannan ƙangi. Ya yi abu na kuskure, diya ta hau kansa, a taru a tattara a je a biya har da shi, a yanka ma kowa. Za mu je da ake yanka wa kowa gwargwadon sa, kuma ba lokaci ɗaya ake biya ba. In diyan mutum ne cikakke, ga dai sharɗoɗin mun ji, ba komai dama za a biya masa ba, ai da ana haka. Da jin wani za ka a biya shi ba za ka ji tausayi ne, ba ganganci ba, ba a biyan da ganganci. Sannan sai in ya kai 1/3, in bai kai 1/3 ba, ya je ya biya abin shi, sai dai wanda ya masa gudunmawa. Sannan kuma me da suna na kuskure ne, da kuskure ya yi, sannan ba shi ya yi ƙirarin ya yi ba, shaida ne ta tabbata. Duk irin wani sharuɗin za ga mutane za su iya yi. Na. Allah ka amfani da mu, Allah ka zauna da kasan mu lafiya, Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka amintar da mu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عما سواك.
Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi wa ala ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, walhamdulillah.